Assalamu alaikum, ina ma kowa fatan alkhairi. Na samu daman da na yi wa babban malami da ke jihar Kano, Sheikh Ibrahim Khalil, tambayoyi guda biyu. Na farko, na tambaye shi dangane da menene ya sa mafi yawanci ake ganin cewa malamai bai kamata suna shiga harkan siyasa ba, ko kuma su shiga ma siyasan a dama da su, ma'ana su fito su yi takarar wata kujera na siyasa. Sannan kuma, kamar da nace, tambayoyi guda biyu na yi mishi. A cikin shirin za a ji duka tambayoyin da kuma amsan da ya bada. Ga wannan.
Rashin sani ne. Shi ne babba da yake. Na biyu kuma, tunda Turawa suka zo suka dinga ture duk wani abu da yake da alaka da malanta, shi ne ke cewa ta malam ba ta wuce abin ka fahimta ko. Na uku, shi ɗan siyasa duk lokacin da ya ga wani mutum da zai zama ya shanye shi, zai ture shi. In ga ɗan siyasa bai yi son zuciya ya fi ƙarfi ƙarfa ba, ko bai samu dama ko an fi ƙarfinsa. Naka to tun da shi malami yana da wata daraja, to da haka baya son ya zo, don ya san ya zo da shafe shi. Shi yasa ba zai taɓa naɗa wani wanda ya fi shi ba. Shi ko cikakken shugaba shine created leaders. To shi ko ɗan siyasa baya created leader, sai dai mabi. Amma cikakken mutum to leaders yake haifarwa, amma ƙaramin mutum followers yake haifarwa. Shi yasa duk wanda ya mutu a arewa ba shi da magaji, amma Awolowo ya mutu, ba a zancen Awolowo, amma ideology na Awolowo yana.
Sai tambaya ta ƙarshe, ana ta ƙoƙarin kafa ƙungiya wanda za al'ummar musulmai gaba ɗaya za su haɗu. In ka shiga social media za ka gani haɗin kan musulmai, abin da sauransu. To wayansu kuma suna ganin kaman zai wuyan gaske, saboda kowane mai fahimta, idan Izala ne, idan ɗariƙa ne, idan wane ne, kowane shugaba baya so a ce ya rabu da mabiyan shi. To shi yasa ake samun ɗan ƙalubale gurin al'ummar musulmi gaba ɗaya su tafi da murya guda ɗaya. Me za ka ce akan wannan?
Dan ba a sami shugaba adali ba ne wanda zai dai abin da ake cewa carry everybody along, yadda kowane mutum yana da baiwar da Allah ya masa. Wani professor yana tafiya a mota, sai tayarsa ta fita, ya shiga ya dinga yawo yana tsaye da motoci. Sai wani mahaukaci na gindin bishiya sai zo ita men ta da hankalinka, motar ka taya huɗu ce, taya ɗaya ta fita, saura taya uku, kowace taya tana da maɗauri huɗu, noti huɗu, ka cire ɗaya mana sun zama uku uku, ka ɗaura wannan ka tafiya ka. Ita mun magana ce da mu mahaukata. Ka fahimta? Kullum abin da yake cutar mu a Najeriya, ba ma magana kan solution sai kan problem. Shi kuma daman ƙaramin mutum akan event yake zance, ba akan issues ba. To matsalar mu kenan, ba ma magana kan solution sai dai kan problem. To ba za ka ci nasara. Amma idan ka ajiye magana kan problem, kawai ka dinga zance akan issues da kuma magana kan abin da ya shafi wani solution, shikenan.
To alhamdulillahi, kamar yadda malam ya bada shawara ga 'yan Najeriya, wato idan mutum ya karye, to ba za a tsaya ana mai da hankali ba ne kacaukau a kan menene ya sa ya karye. A'a, yanzu abin da za a yi kawai a nemi yadda za a gyara karayar. Ma'ana, mafi yawanci an fi mai da hankali ne akan abin da ya shafi problem, problem, ba a neman solution. To kaga kuma da gaske ne, in har ba za a nemi warware matsala ba, to kullum an dinga zama a cikin matsalar kenan. Kuma idan muka tsaya muka dubi yadda ƙasar tamu take ciki, kusan kwatancin haka ne. Maimakon mu tsaya mu daina ɓata lokaci akan matsaloli, a'a, tunda an gane matsalar, to yanzu ya za a warware ainihin matsalar. Yanzu bari in ba da misali da wani abu, kaman wannan abin da nake so nuna mana, cable ne aka cukurkuɗa shi, aka yi kaza, aka yi kaza, misali kamar haka. Sai aka baka wannan cable ɗin a cukurkuɗe, sai aka ce da Allah ka warware. To haka matsala take. Ba za ka tsaya ka ce dan me yasa ka yi haka ba. A'a, tunda an baka an ce warware, to shikenan, ka fara ka ɗauko nan ka warware, ka warware har ka zo ka abin. To daidai yake da matsalolin da muke fuskanta a Najeriya. Mu ne 'yan Najeriya kuma mun san matsalolin mu na Najeriya. Me ya kamata mu yi? Sai mu tinkari yadda za mu warware ainihin matsalar.
Ina ganin in aka yi haka a ta kowane ɓangare, to wannan shine daidai. Ina fata Allah shi datar da mu, kuma Allah shi taimake mu, kuma Allah ya ba mu sa'a, Allah ya ƙara ɗaukaka wannan ƙasa tamu Najeriya, ya ƙara mata albarka, ya ba mu shugabanni adalai mabiya, kuma ya sa mana ainihin menene Bahaushe ke cewa biyayya, ya sa mu zama masu biyayya. Assalamu alaikum warahmatullah.